Akwai manya-manyan ma'aikata, officers na police guda 4,449 wanda aka tura sunayensu na promotion. Shi IG ɗin shine sunan shi number one a list ɗin lokacin yana AIG, aka ɗauke shi zuwa DIG kafin shugaban ƙasa ya zo ba shi IG. So da aka tura sunayensu, Police Service Commission suka yi zama, suka amince cewa lallai wayannan sun cancanta kuma an musu promotion. Sai aka tura mai sunan ya implementing, ya tabbatar, sai ya ƙi. Suka sake yin wani letter, letters guda uku. To da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine wayansu daga cikin su har suka yi ritaya, suka ce su hakkin su ne, sai an bi musu hakkin su. A kai ƙara kotu ta sa shi ya tabbatar da abin da su Police Service Commission suka ce yayi.
Rigimar ta kaure ne a tsakanin babban sufeto na rundunar 'yan sandan Najeriya IGP Kayode Egbetokun da wasu tsaffin dakarun rundunar bayan da suka maka shi a gaban kotu. Tsaffin 'yan sandan dai sun maka IG a kotun ne a sakamakon zarginsa da ƙin tabbatar musu da ƙarin girma da hukumar kula da ayyukan 'yan sandan Najeriya ta yi musu. A zan fara sauraron ƙarar da kotun ɗa'ar ma'aikata mai lamba 4 da ke zamanta a babban birnin tarayya Abuja ta yi a jiya Talata, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Arbi Hastarov, ta fara sauraron ɓangaren masu ƙara, yayin da suka ce sun yi ƙarar IG ne saboda ƙin tabbatar musu da muƙamin ƙarin girma bayan da hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ta sahale musu kamar yadda yake a sashi na 6 sakin layi na 1 bisa dokar da ke kula da aikin ɗan sanda a Najeriya. To sai dai kuma kotun ta ɗage zaman wannan shari'a har zuwa 18 ga watan Disamban shekarar nan da muke ciki domin ɗorawa daga inda aka tsaya. Bayan fitowa daga kotun, lauyan masu ƙara wato barista Mika'il Mabo ya ce tun a shekarar da ta gabata ne hukumar da ke kula da ayyukan 'yan sanda ya tura takardar ƙarin girman nasu ga aikin har karo uku domin ya tabbatar musu da ƙarin girman, amma ya yi ƙememe.
Ni ne lauyan da ke wakiltan wanda suka shigar da ƙara, wato jami'an 'yan sanda masu ritaya ne. Ƙorafin da suke a gaban wannan kotun shine shekaran da ya wuce suna cikin wayanda aka haɗa sunayensu aka musu promotion, aka tura wa Police Service Commission cewa su tabbatar da promotion da aka musu. Dama al'ada ne tsakanin Nigerian Police Force da kuma Police Service Commission. Duk lokacin da za a yi promotion ɗin officers, za a tura sunayen wa Police Service Commission. Su za su yi zama, in suka yi zama su duba, eh lallai wayannan mutanen sun cancanta. In suka cancanta, sai su ba da umarni shi Inspector General of Police ya promoting ɗinsu, ya decorating ɗinsu kuma da entitlement ɗinsu. So akwai wato manya-manyan ma'aikata, officers na police guda 4,449 wanda aka tura sunayensu na promotion. Shi IG ɗin shine sunan shi number one a list ɗin lokacin yana AIG, aka ɗauke shi zuwa DIG kafin shugaban ƙasa ya zo ba shi IG. So da aka tura sunayensu, Police Service Commission suka yi zama, suka amince cewa lallai wayannan sun cancanta kuma an musu promotion. Sai aka tura mai sunan ya implementing, ya tabbatar, sai ya ƙi. Suka sake yin wani letter, letters guda uku. To da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine wayansu daga cikin su har suka yi ritaya, suka ce su hakkin su ne, sai an bi musu hakkin su. A kai ƙara kotu, a nema alfarman kotu, kotu ta sa shi ya tabbatar da abin da su Police Service Commission suka ce yayi. Wanda suka zo kotu a cikin su gaba ɗaya sun riga sun ritaya mutane biyu ne.
Amma akwai saura tun da dama Mutum 4,000 ne.
Akwai saura. Mutum 4,000 ne.
To cikin 4,000 akwai wanda suka samu ne dama wasu nasu ya maƙale?
Su a cikin su akwai wanda suke cewa an ba wa'yansu, ba a ba wa'yansu ba. Amma mu abin da muke cewa shine idan za a ɗauki mataki na promotion ɗin ma'aikata, kowa da aka tura sunan shi da ya dace ya cancanta, ya kamata a mai abin da ya kamata.
Ba ka da alƙalaman waɗanda ba su samu ba kenan?
Ban da shi.
To yanzu ya zaman kotun ta kaya?
Yau an ambata shari'ar yau, so an ɗaga ta zuwa 18 ga watan Disamba 2024 da a zo sai a ji karan.
To sai dai ko da wakilin tashar ta GTR Hausa ya waiwayi wakilin IG a yayin zaman kotun ACP Isa Garba, wanda kuma lauya ne, ya ce ba shi da hurumin yin gamsasshen bayani dangane da wannan zargi. Sai dai jaridar ta tuntuɓi kakakin 'yan sandan Najeriya. Mafari kenan da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya CSP Muyiwa Adejobi, har ma da hukumar kula da ayyukan 'yan sandan Najeriya, amma haƙar mu ta gaza cimmarwa. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gaso daga nan GTR Hausa.